Sheikh Idris ya yi martani akan neman da hukuma take masa. Za a kai Hafsat Cucu asibitin ƙwaƙwalwa. Malamin addinin Musulunci ɗan asalin jihar Bauchi, Najeriya, Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya yi martani dangane da wannan hoto da yake ta yawo a kafafen sadarwa, wanda hukumar rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta wallafa ɗauke da hotonsa tana neman sa ruwa a jallo. Wannan hoton shine hoton da hukumar 'yan sanda ta wallafa ɗauke da hoton Sheikh Idris a jiki, ɗauke kuma da tambari na hukumar 'yan sandan Najeriya, sannan an maka da jan rubutu cewa "Wanted". Ma'ana dai hukumar tana neman malamin ruwa a jallo. Wannan sanarwa dai ta neman Sheikh Idris ta fito ne daga bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, wato CP Muhammad Ahmad Wakil, kuma shi ma ya isar da saƙon ne bisa umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar ta Bauchi. Sanarwar ta kuma ce ana cigiyar malamin ne kamar yadda babban sifeta na 'yan sandan Najeriya, wato IGP Kayode Egbetokun, ya bayar da izini. Wato dai wannan al'amari na neman Sheikh Idris ya ma wuce jihar Bauchi, ya zama na ƙasa ne baki ɗaya. Sanarwar ta tabbatar da cewa duk wanda Allah ya sa ya ga malamin ya miƙa shi ofishin mataimakin kwamishinan 'yan sanda wanda yake kula da sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi. Har ma hukumar 'yan sandan ta ba da lambar waya guda biyu cewa idan an ga Sheikh Idris ɗin za a iya kiran lambobin. Lambobin kuma su ne kamar haka: 08151849417 ko 09048226246. To bayan dai wannan sanarwa ta neman Sheikh Idris ta fita daga hukumar 'yan sandan jihar Bauchi, sai ta dinga yawo tana ta shiga ko'ina da ko'ina, lungu da saƙo a kafafen sadarwa, wanda hakan ya sa makusantan Sheikh Idris ɗin suka ta kiransa a waya domin jin halin da ake ciki. Yanzu ma dai ga abin da malamin yake cewa bayan wani makusancinsa mai suna Abu Nusaiba ya kira shi.
Kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Abu Nusaiba, akwai 'yan uwa daga wurare da dama da suka kira ni cewa wai sun ga an sa takarda cewa na zama wanted, ana nema na, su kuma a sakamakon haka hankalinsu ya tashi. To shine nke so in ba su haƙuri don Allah kada hankalinsu ya tashi. Su sani ba wani abin da zai samu mutum a nan duniya, ko na alheri ko na sharri, sai da izinin Allah, sai da yardarsa. Kuma ma idan su waɗanda suke hankalinsu ya tashi akan wannan abu, ai idan sun dubi baya cewa an zo gidana sama da jami'ai 200, wadda ma kuma 'yan sanda ne kawai ake ambatawa, akwai kuma civil defense ma a cikinsu, akwai mafarauta ma a cikinsu, wadda ta kowane sassa ne a gidana, wadda kuma an ɗauki sassa ɗaya ne kawai aka nuna musu, kwararo ɗaya ne. Akwai kwararon da ya gabar ba a ɗauko musu ba, kwararon da ya kudu ba a ɗauko musu ba. To wadda aka tura masa wannan gida, waɗannan tarin jami'ai, aka je ba a same shi ba. To ai dama yana nan a wanted, dama wanted ne ai, dama wanted ne.
Sheikh Idris dai ya buɗe wannan magana ne da wannan ayar ta cikin Alƙur'ani wadda take tabbatar da cewa ba abin da zai same ka mai kyau ko mara kyau sai abin da Allah ya rubuta a gare ka. Ma'ana duk abin da kaga ya faru da kai, to Allah ne ya amince wannan abin ya faru da kai. To don haka Sheikh Idris ya ce ai tun lokacin farko da jami'ai suka je har gidansa neman sa, tun a lokacin yake wanted a gurin hukuma, don haka wannan neman da ake masa ba sabon abu ba ne, in ji Sheikh Idris.
To sai dai ni albishin da nake muku, ku sani ba ni kaɗai ne wanted ba, duk wani ɗan adam wanted ne. Mala'ika ya mutuwa yana nan yana jiransa. A yau ma an kama waɗansu, a gobe ma da a kama waɗansu, a jibi ma da a kama waɗansu, kowa wanted ne. Haka nan kada hankalinku ya tashi. Kuma yadda za ku yi farin ciki, ni ma zan yi farin ciki da aka san cewa an wanted ana nema na. Ku tuna fa ba fashi da makami na yi ba, ba na saci wani ba ne na yi kidnapping ɗinsa, ba kuɗin wani na ci ba, ba wani na kashe ba. Haka kawai ne kawai aka ɗora mu wani abin da gwamna ne yake so a yi masa, kuma aka yi masa. Abin da yake so aka yi masa, aka yi masa. To me abin damuwa a ciki? Me abin damuwa? Ai ni bari na ma Bauchi, na bari ne don kada a zo da jini, sai sa na bar Bauchi. Amma wallahi wallahi ba don tsoron kamu ba ne. A sau nawa aka kama ni?
Duk inda ake kaiwa Bauchi an kai ni. An kai ni gidan sarki, an kai ni ofishin iya, an kai ni DSS, an kai ni CID, an kai ni kotu ba ɗaya ba biyu ba. To da haka ni kamu ba tsoronsa nake ji ba, amma abin da ba na so shine a yi ta zo da jini da sunana, a yi ta zo da jini da sunana. Ko bayan na mutu, waɗansu shiga ƙarƙashin rigar suna kashe mutane da sunan ko su masoyana ne ko su sunan da wani abu daban. Sai sa na bar Bauchi. To tunda sun sa a wanted, to ai wannan ba matsala bane. Ba matsala bace. Yawwa, ba matsala bace. Kamar yadda na faɗa, kowa wanted ne, kowa wanted ne. Mala'ika yana nan yana neman sa. Kuma radda kwanan suka cika za a haɗu, ko da lafiya ko ba lafiya, ko a gida ko a daji ko a kasuwa ko a ƙasarka ko a ta ƙasa. In lokacin ya haɗuwan ya za a haɗu, kuma za a je kowa a tambaye shi.
To wani malami da yana zargin Sheikh Idris ne akan cewa yana so ya haɗa irin tashi ƙungiyar ta Boko Haram, wato ƙungiyar Boko Haram irin wadda Malam Muhammad Yusuf ya kafa tun a farko. Wannan malami kuma da yake wannan zargi akan Sheikh Idris ya ce lokacin da Muhammad Yusuf ya je jihar Bauchi da maganar ƙungiyarsa ta Boko Haram, babu wanda ya bashi wata gudunmuwa har ya bashi masallacin da zai dinga yin wa'azi sai Sheikh Idris. Don haka Sheikh Idris ya bada gagarumar gudunmuwa a baya wajen kafa ƙungiyar Boko Haram, in ji wannan malami.
Lokacin da Muhammad Yusuf ya zo ya fara da'awarsa, duk jihar Bauchi babu masallaci da aka ware masa ya yi da'awarsa na farko a garin nan illa a masallacinka. Sannan mutane da yawa da ba sani ba, mu mun sani masallacinka shine santan farko da ya fara yaɗa wannan aƙida da gubar tashin tashina a wannan ƙasa tamu a dai garin nan namu na Bauchi. Sannan abin da ya faru har gwamnati da jami'an tsaro suka ce suka kai hari ma yaran nan shine umarnin da shi Muhammad Yusuf ya bayar cewa sai da kadarorinsu su tattara dukiyansu su kai Maiduguri. Ya yi open letter ma shugaban ƙasa 'Yar Aduwa ya ayyana yaki. Wannan abin ya sa mahukunta a nan suka ankara da taruwar da yaran suke yi da abin da suke so su yi, aka je aka tsare su, aka yi abin da aka yi. Allah muna roƙonka, wanda suka rasu mutanen kirki a cikinsu Allah ya ji kansu da rahama, wanda kuma suka kulla wannan fitinar suka jawo zub da jini na mutane za su je gurin Allah su ɗauki laifin wannan zubar da jini da suka yi na wannan al'umma, domin a wuyansu Allah tabaraka wa ta'ala zai ɗora wannan al'amarin. Don haka muke kira ga mutane su fahimta, lokacin da Muhammad Yusuf ya zo ya dasa aƙidarsa a masallacin Malam Idris, shi ma Malam Idris ya ba da tasa gudumawa na ɗiban matasa wanda ya kai su Maiduguri gidan Muhammad Yusuf. Kuma yanzu muna faɗa muna ƙara nanatawa, a ji a ɗauko bidiyon zuwansu Maiduguri da almajiran da ya je da su, yanzu su nawa ne suka rage a gidansa? Duk yawancin sun tafi Boko Haram, wadda wannan alaƙar da ya kulla ita ta jawo suka shiga Boko Haram.
Wannan kenan. A wani labarin kuma za a kai Hafsat Cucu asibitin ƙwaƙwalwa domin a duba lafiyarta dangane da al'amarin kisan Nafi'u wanda ta caccaka masa wuƙa ta kashe shi har lahira. A zaman kotun da ya gabata ne dai kan wannan al'amari na kisan Nafi'u Hafiz wanda Hafsat Suraj Cucu ake zarginta da aikatawa, duk da cewa ta faɗa da bakinta cewa ita ce ta caccakawa Nafi'un wuƙa. A zaman kotun mai lamba 13 wadda take a jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Zuwaira Yusuf, an karanto wa Hafsat Cucu laifin da ake zarginta da aikatawa, inda ta sa zare da allura ta ɗinke bakinta ta yi gum da bakin, bata ce uffan ba, bata furta komai da bakinta a wannan zama da aka yi na kotun ba. Shi kuma mijin Hafsa wato Malam Ɗayyaba Abdullahi da shi da wani dattijan malami mai suna Malam Adamu Muhammad ana zargin su ne a kotun da laifin ɓoye ainihin abin da ya faru da kuma bawa 'yan sanda labaran ƙarya akan kisan da ake zargin Hafsat ɗin ta yi, wanda abin da suka yi ya saba da sashe na 167 na kundin Penal Code. Jami'in kotun Bashir Bello Fage ya karanto wa Hafsat Cucu kunshin tuhumar da ake mata ta kisan kai ta hanyar caccakawa Nafi'u wuƙa a sassan jikinsa, wato ƙarƙashin sashe na 221 na dokar Najeriya. Sai dai an karanto wa Hafsat Cucu wannan tuhuma ɗaya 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 har sau 7, amma ta yi gum da bakinta bata ce ƙala ba.
Daga nan dai mai shari'a Zuwaira Yusuf ta ce a ɗan jinkirta kaɗan tunda dai Hafsat ɗin ta ƙi buɗe bakinta ta yi magana. Sai dai bayan an dawo an ci gaba da tambayar Hafsat ɗin, duk da haka dai ta yi gum da bakinta ta ƙi yin magana. Wanda a nan ne lauyar gwamnati Barista Aisha Mahmud ta roƙi kotun kan cewa a kai Hafsat Chuchu asibitin ƙwaƙwalwa domin a duba lafiyar kwakwalwarta. Wato dai ana ganin kamar Hafsat ɗin babu cikakken hankali a tare da ita, ko kuma akwai wani abu na daban da yake damunta wanda ya hana ta yin magana. Daga ƙarshe dai alƙaliyar kotun Zuwaira Yusuf ta bayar da umarni ga likitan gidan gyaran halin na Goron Dutse kan cewa a duba kwakwalwar Hafsat domin a tabbatar da lafiyarta. Daga bisani kuma sai kotu ta san abin da za ta yi na gaba.